Wanda ko mai ɗanka zai yi, ko mai ɗanki zai yi, abin da ya kamata ki mashi ne ki mashi fatan alkhairi, ki mashi addu'a, ki mashi addu'a. Babu abin da ya fi addu'a da fatan alkhairi ga yaro. Ban taɓa tsammanin zan tsinci kaina a inda za a ce ni ne nake yin wa'azi ba, amma wallahi in na tuna, ni kaɗai na san irin lissafan da nake a zuciyata, ni kaɗai na san irin godiyar da nake ma Allah. Ba ni na canza kaina ba, Allah ne ya canza ni. Lokacin da nake neman ilimin ban san amfanin da zan yi da shi ba, amma yau sai Allah lokaci ɗaya ya canza min direction, ya kawo mu da kan wannan. Duk lokacin da na ga yara irin wanda ba sa karatu, abin yana damu, because da abin da kake so kai ilimi ba za ka iya ba. Ni ba wani ilimi ne na zuwa gani, amma iya gwargwadon ilimin da ya taimake ni wurin gyara rayuwata. Ba ƙarar shi ne gishirin taimaka min wurin gyara rayuwata, domin da ban san komai ba, ban san abin da ya faɗa ba, bayan za a tsinci kaina a cikin wannan halin. Na aka idan na ga yara waɗanda ba sa samun ilimi, abin na damuna. Kuma shi ilimi yaro, mutum yana yaro yake samun shi, in ka girma wahalar samu yake. Duk yadda kake so ka same shi zai baka wahala. So abin da nake kira ga iyayenmu mata shine a yi ƙoƙari wurin tarbiyya da ba yara ilimi. A zan fara magana ne shawarwari akan wato kula da 'ya'ya, musamman akan ilimi da tarbiyya, da kuma wato kada a yadda a riƙa yi ma yara wato mummunar kalma. Duk lokacin da yaro ya ɓata maki rai, abinda za ki faɗi Allah ya shirye shi, amma mummunar kalma duk wani mataki za a ɗauka, amma banda mummunar kalma, domin wannan mummunar kalma za ta iya bin shi, ko ta lalata rayuwar shi, ko ta sa shi a cikin wani abu wanda ke kanki sai kin zo kina kuka a kai. A misali shine, na faɗi wannan, na ce wannan shekarar abinda na shirya ma kaina shine na shirya ne ni wannan shekarar ba zan riƙa yin waƙa da CD ba, a'a, ganguna na siya fa a wannan shekarar. Ina tunanin waƙa zan riƙa yi, idan an ji ana kiɗa ina waƙa a filin live, ina faɗin waƙa ana min aishi. Ban san ashe Allah ba haka ya shirya mun ba. Sanda na ɗauki wannan matakin, shi nake gani kamar shine alheri a gare ni. Ban sani cewar akwai abin da Allah ya zaɓa mun ba. Da tunanina wannan layin shi ne daidai a gare ni. Amma da mahaifiyata ta ji wannan, ba ta yi min mugun baki ba. Addu'a ta yi min Allah zaɓa min abin da ya fi min alkhairi. Amma yau sai na waye gari na gani yau gashi ni da nake yin wa'azi, ina faɗakar da mutane. So wannan ishara ce ga iyaye mata, wanda ko mai ɗanka zai yi, ko mai ɗanki zai yi, abin da ya kamata ki mashi ne ki mashi fatan alkhairi, ki mashi addu'a, ki mashi addu'a. Babu abin da ya fi addu'a da fatan alkhairi ga yaro. Ban taɓa tsammanin zan tsinci kaina a inda za a ce ni ne nake yin wa'azi ba, amma wallahi in na tuna, ni kaɗai na san irin lissafan da nake a zuciyata, ni kaɗai na san irin godiyar da nake ma Allah. Ba ni na canza kaina ba, Allah ne ya canza ni. Lokacin da nake neman ilimin ban san amfanin da zan yi da shi ba, amma yau sai Allah lokaci ɗaya ya canza min direction, ya kawo mu da kan wannan. Duk lokacin da na ga yara irin wanda ba sa karatu, abin yana damu, because da abin da kake so kai ilimi ba za ka iya ba. Ni ba wani ilimi ne na zuwa gani, amma iya gwargwadon ilimin da ya taimake ni wurin gyara rayuwata. Ba ƙarar shi ne gishirin taimaka min wurin gyara rayuwata, domin da ban san komai ba, ban san abin da ya faɗa ba, bayan za a tsinci kaina a cikin wannan halin. Na aka idan na ga yara waɗanda ba sa samun ilimi, abin na damuna. Kuma shi ilimi yaro, mutum yana yaro yake samun shi, in ka girma wahalar samu yake.
Yadda kake so ka same shi zai baka wahala. So abin da nake kira ga iyayenmu mata shine a yi ƙoƙari wurin tarbiyya da ba yara ilimi. Wannan abin ba ƙaramin taimakawa yake ba. Wallahi in na tsinci kaina ko na ga bidiyo na gani ne nake wa'azi, wallahi ni kaɗai na san yadda nake lissafi da yadda nake ji, sai in gode ma Allah, sai in tausaya ma waɗanda ƴaƴan da ba su samu dama suka samu ilimin ko yaya san da suna yara. Ko da kana so ka gyara baka san ta yaya za ka gyara ba. So kiran da nake ga iyayen mu mata shine a ta ƙoƙari wurin ba yara ilimi da tarbiyya. Ba zai yi ɗa yana yin abu ba daidai ba ka zauna ka riƙa cewa a'a ai kuma shi in ya girma zai gane. Bai yiwuwa, Allah ne ya ɗora mana nauyi. Ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku mutane da kuka imani, ku kiyaye kanku, ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Idan Allah ya ga dama da sai ya ce a ku anfusakum, ya bari iyakanku, sai ka tsaya ka kare kanka, ka bar kowa ya kare kanshi. Naka ya zama haƙƙi ga iyaye, dole ne wannan, tunda shi magana ta Allah umarni ne ba shawara ba ce. Umarni ne, ku kiyaye kanku da iyalanku daga wuta. Kaga ba za ka zira ido ka ga yaro na abu ka riƙa cewa a ba komai, a bashi in ya abu da zai gyara. A'a, dole ya zama na doka ce akan ka kenan, ka kaɗo shi nan, ka kaɗo shi nan. Ba ka isa ka ce za ka yi yadda kake so dole sai an yi ba, amma za ka iya taimakawa wurin gyarawa, wurin tarbowa. Idan an yi nan a taro nan, idan an yi nan a taro nan. Yanzu wani zamani da muka shigo, musamman ga 'ya'ya mata, yake ba ta sana'a, ba ta komi, amma za ki ga ta siyo wani zani mai tsada, ba za ki tambaye ta inda ta samu kuɗin ba. Za ta sai waya mai tsada ki ganta a hannunta, amma ba za ki tambaye ta ina ta samu kuɗin ba, ko kuma duk abin da ta gaya maki kin yadda ba za ki bi diddiki ba. Sanda na fara yin drama ta farko da na fara yi aka bani kuɗi, drama da a makaranta nake yi. Drama ta farko da na fara yi aka bani kuɗi, wani shiri ne na Inyamurai Kedun Kodo, a Abuja suke yi. Suka gayyace ni, audio ne, program ne na rediyo suke yi. Da suka ga yadda na yi drama a wani competition da aka yi na makarantu, suka ɗauke ni. To matsayin maganar nan shine da suka yi sai suka bani 1,500. Da na je da wannan kuɗin, hankalin mahaifina tashi, sai da ya bi diddiki ina na samu wannan kuɗin, aka bi ni aka ga inda aka samo source ɗin daga inda suka fito. Kada ya zama na kayan wani na ɗauka ko wani abu na je na aikata ne wannan kuɗin. To misali a nan shine yarinya ki ta zo da sabuwar waya ko ta sai waya, a'a kawai ta ce ai saurayi na ya sai min. In sai maki ta wani wata hujja, ba wani bincike kawai, a'a to shikenan kin wuce wurin. Ya sai mata waya, a baki san wani irin waya ya mata ba. Kawai kin saki jiki, a ba komai, har ma tana irin upgrading daga iPhone 16 an tafi 17. A wallahi a kai alhamdulillah alhamdulillah, ina magana alhamdulillah a ciki. A wannan ba gode ba, magana ce ta a gode ma Allah. Godiya Allah shine ina kuɗin suka fito, ta ina suka fito. To ga ɗa namiji ma iyayen shi na bin shi ina ka samu kuɗi, balle ga ya mace. So shawarar nake ba iyayen mu mata shine duk abin da zaki ga ƴaƴanki sun yi ya zama kina da sa ido akai. Ba abin da zaki ɗauki kai kawai ki ce wai ba abin damuwa ba ne ba, ai za su saita gaba. Matsalar shine sanda kike tunanin za ta saita a gaba, lokacin birki ya ƙwace, shikenan sai inda Allah ya. So da Allah da Annabi na kira ne ga iyayen mu mata da a kula ga tarbiyya ta ƴaƴa, wadda wannan ba wai a wannan doka ce da wadda Ubangiji Allah ya ba mu. A taƙaice iya abin da zan faɗa kenan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya saka mana da alkhairi, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa za akir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah.